Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ai da nake cewa sarkin ƙuduri, duk Najeriya a gaya mun mai ƙudurin Barau.
Ya kamata mu al'ummar Kano ta Kudu mu san ina aka dosa a wannan mulkin da ake yi.
Dole ne fa mu fito mu kalubalanci wannan ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Tarauni.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da alama dai jam'iyyar PDP na neman ɗinke barakarta duba da irin zaizayar da ta same ta a cikin kwanakin nan na ficewar manya daga cikinta, ciki har da ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2023 Alhaji Atiku Abubakar. A jiya dai kun ji yadda jam'iyyar PDP a jihar Legas ake cewa wani ɓangare nata zai gabatar da wani taro inda za su tattauna kan yadda za su fidda shugabanni na shiya-shiya, ko da dai wasu gwamnoni da sanatoci sun ce san bata sabu babun diga a ruwa, ba za su lamunci wasu shafafu da mai su zo su mamaye al'amuran jam'iyyar ba. To a yau ma sai ga wasu rahotanni na fita cewa gwamnonin jam'iyyar PDP za su yi wani taro a jihar Zamfara, inda a wannan rana gwamnan jihar Dauda Lawan zai shirya musu walima kafin Asabar ɗin nan kuma su sake yin wani zama na sirri inda za su tattauna batutuwa da suka jibanci lamarin jam'iyyar, ciki har da taron ƙasa da jam'iyyar za ta yi domin fidda shugabanci. Kazalika jam'iyyar za ta kalli wasu matsaloli da suka dabaibaye jam'iyyar na rikice-rikice da ganin yadda za a shawo kan al'amuran. Kuma wannan na zuwa ne a gabar da jam'iyyar ke neman samun tsagi biyu na shugabanni da kowa ke ƙoƙarin ganin ya kafa diraka na shiyoyi daban-daban domin dai wannan ya taimaka masa a zaɓen fidda gwani wanda shine zai masa tsani a zaɓen 2027. To sai dai gabanin wannan lokaci da alama dai jam'iyyar ta fara shiryawa musamman mata fuskar hamayya, inda matashin dan siyasan nan Alhaji Aminu Gurgu mai fulo na jam'iyyar PDP ke cewa ja da baya fa in ji rago ba tsoro bane, domin sun gano inda gwamnatin jam'iyyar APC ke ta yin bulanda ta siyasa, a don haka ya shigo yana kalubalantar gwamnatin APC kan rashin yin abin da ya dace a fannin tsaro.
Yau duk duniya za ta yarda da ni akan zarge-zargen da nake wannan gwamnatin na cewar ta gaza kai bantanta akan harkar tsaro na gwamnatin jam'iyyar APC tsawon shekara 10. Yau duk duniya za ta yarda wannan magana da nake faɗa gaskiya ne. Christopher Musa shi ne yake magana cewa duk wani ɗan Najeriya ya ma koyi dabara ta cewar yadda zai iya kare kansa, domin zargin da muke musu akan harkar tsaro ya tabbata. Christopher Musa kwanakin ba shi ne ya maganar cewar dakika saura kaɗan su kama Bello Turji. Yau maganar nan tasu ta zama propaganda. Mai girma TY Danjuma shi ne ya zargi gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Buhari, kamar yadda nake zargi akan gaza kai bantanta akan harkar tsaro. Kowa ya ce zai sai bindiga a faɗin Najeriya dan ya kare kansa, amma aka yi maca aka ce sabata ɗan gwamnati yake, waye ya mutu waye ya farko. Yau wannan gwamnatin ta barka ba ruwan sha, ba lafiya, ba ilimi, ba tattalin arzikin ƙasar da take propaganda. Wai shine suke magana wai tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa. Samu mai sai da wake da shinkafa ko mai sai da fiya wata wanda ya wannan gwamnatin fatan alheri. Shin wannan maganar tasu gaskiya ce? Ba na gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Akan gratuitin da nace propaganda ce, local government 44 intelligence report ne suka ce ba mamaci da aka iya bashi gratuitin sa wanda bai iya kai naira miliyan 2 ba ko miliyan 1 da yan kai. Saboda haka propaganda ce, amma suka yi mana ca ina gaskiyar taku. Ko da yake ban yi mamaki ba, domin shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifa gwamnatin nan an masa magana fashaniya ya ce me ran maka karke da shi balle wani mace ce. Maganar transformer intelligence report ina suka ce gurgu ba wai jangaro ko kuntula kawai ba, a'a hatta local government din mai girma gwamna ita ce Gwale Ngo Bello, cewar ba su da wannan transformer yau tsawon shekara 1.5. Saboda haka maslaha ɗan jihar Kano da Najeriya ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu mai fulo kenan na jam'iyyar PDP. To sai dai a daidai lokacin da jam'iyyar PDP musamman ma a mataki na tarayya ke fuskantar cari daga 'yan hamayya, a nan Kano kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne wasu 'yan siyasa ke jan hankalinsa, musamman ma dangane da wasu da suka wahalta wa tafiya suke ganin akwai buƙatar gwamnan ya karkata gare su. Wannan dai na fita ne ta bakin Salisu SP Sani Mai Nage.
Mai girma gwamna, gobara daga gogi kakkiya ta taso mana karamar hukumar Gwale. Mai girma gwamna, jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya san Alhaji Murtala.
Mustapha Haladu. Mai girma gwamna, kai da kanka uban mu ka san waye Alhaji Mustapha Haladu mai citta, dubutin ka ya san waye Alhaji Mustapha Haladu mai citta. Dan Allah dan zatin sa, mai girma gwamna, ai ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan abu, tunda dai balaka na mutum ya fushin sa ba, to ai ƙoƙari a kawo mana ƙarshen faruwar wannan lamari. Mustapha Haladu nan mai citta ne, maka rantsuwa da Allah, duk Gwale in ka cire kwamishinan lafiya ba wanda yake abu wa 'yan Kwankwasiya taimako sama da shi. Ina tabbatar maka duk jagororin Gwale kuma da masu manafin iko, wallahi ka cire shi kwamishinan lafiya, wallahi ba wanda zai iya abin da Mustapha Haladu to zai iya tsara ma shi jagoran mu, domin shi zai je a tura shi ya tura mutane. Mai girma gwamna, a kalli Alhaji Mustapha Haladu mai citta, wannan tsarin akwai rikitarwa. Mu da muke shugabannin jam'iyya na ƙasa mun san waye, mun san abin da mai girma gwamna jagororin mu Gwale galibin su ba sa taimakon, kuma yanzu an bayar ma su yi, wallahi ba sa yi. Yanzu ɗauki mazaɓa ta Sani mai nage sai aman na option A da B ɗin mu esco ma abun mu zo ƙoƙari yake kautar da su. Saboda ka dan Allah mai girma gwamna, a hanzarta kiran bawan Allah nan a zauna a ji menene matsala. Wallahi mai girma gwamna, fitar wannan mu a jam'iyyance a ƙasa ba za mu so ba. Tsakani da Allah mai girma gwamna, a kalli wannan matsalar. Kuma mai girma gwamna, ina kira da shi a sanar da shugaban karamar hukumar Gwale akwai dan uwa jagora Hamza Wakili, rashin lafiya ya same shi. Dan Allah mai girma gwamna, ai gaggawa ɗaukar sa ai masa komai. Hamza Wakili jagora ne a Gwale, Hamza Wakili jagora ne a mazaɓar musu ta Sani mai nage. Mai girma gwamna, kuma ina kira ga a gare ka ka binciki kwamitin CRC na karamar hukumar Gwale, yau wata 5 ba su ba kowa ko kwabo ba. Kuma na rantse ma da Allah ƙarshen bayan wasu wannan yaƙini nake da shi, ba zargi ba ne, ina da yaƙini haƙul yaƙin wannan magana nake faɗa. Mai girma gwamna, 43,000 uku suka ba su wallahi. Mai girma gwamna, a duba wannan koke namu mu a matsayin mu na shugabannin mazaɓu, domin mu muke tare da 'yan jam'iyya na
Salisu SP Sani Mai Nage kenan na jam'iyyar NNPP. Ko da dai shi ma matashin nan Ibrahim Amas Flyover a dai jam'iyyar ta NNPP ya shigo ne yana yaba gwamnan kan ayyuka da gwamnan ya ce yana yi babu dare babu rana.
A wannan rana ina gode wa Rabbul Izzati, sannan ina gode mai girma gwamna bawan Allah wanda alfaharin jihar Kano, Excellency Abba Kabir Dan Yusufa, na Deputy gwamna Kwamar Abdulsalamu Dan Gwarzo jinin Kwankwasiya. Wannan yana min daɗi. Gwamna, 4 plus 4 ta tabbata, domin yan fansho sun ce gaya maka 4 plus 4, domin wafin kansiloli sun ce gaya ma 4 plus 4. Ina matasan jihar Kano, mun shaida gwamna 4 plus 4, domin irin adalcin da mai girma gwamna aiki, domin nasarar da muke samu a wannan jam'iyya mai adalci, domin walfaya da jika makoshin 'yan jam'iyya, domin ayyuka rututu ba iyaka, domin samun ci gaban arewacin Najeriya, domin saka alkhairi da alkhairi. Ina yanki tumurmura, wallahi ku kiyaye ni, saboda ina nan na sako bakin gilas, domin ba zan yadda a ringa taɓa mai girma gwamna ba, domin ba zan yadda a taɓa Shehu Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso in zuba ido ba, wallahi ba za ta sabu ba. Da wannan nake gode komishinan yaɗa labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya. Wayya alheri kenan.
Ibrahim Amas Flyover kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai a gefe guda kuma wasu 'yan siyasa na ci gaba da kiraye-kiraye ne ga gwamnan Kano da ya cika alkawarin da ya ɗauka, musamman ma na wani alkawari babba da yi a masarautar Gaya, kamar yadda Honorable Munzali Gaya ya shigo da waɗannan kalamai.
Muna jan hankalin gwamnatin Kano akan ta mai da hankali wajen ganin cewar an cika masarautar ƙaramar hukumar Gaya alƙawarurrukan da aka ɗauka mata. Duba da tun da aka ɗau alƙawarin nan yau shekara 2 da kusan rabi kenan, amma har zuwa yanzu ɗin nan babu wani tsayayyen abu wanda gwamnatin jihar Kano ta mana ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na farko an zo an ce za a kafa mana State Polytechnic, shiru. Sannan kuma an zo an ce za a yi mana 5 km, shi ma shiru. An zo an ce za a mai da gidan kangararru, wannan dama mu ba ma goyon baya. Har yanzu a yanzu ɗin nan babu wata tsayayyar magana guda ɗaya wadda aka zo aka fara ta ko kuma ake da hirin wannan ɗinta. To domin haka mu ba za mu goyi bayan a zo a fara mana aiki a ce za a yi mana aiki da wannan abu ba. Muna buƙata in dai har gwamnatin Injiniya Abba Kabir, kamar yadda shi mai girma gwamna yake cewa shi ɗan asalin ƙaramar hukumar Gaya ne, a Gaya aka haife shi, cibiyarsa tana Gaya, to muna so ya waiwaici ƙaramar hukumar Gaya. A ƙaramar hukumar Gaya muna da matsaloli da yawa, duba da yadda muke da matsala a asibitin ƙaramar hukumar Gaya. Babu ƙwararrun likitoci, babu kayan aiki, babu kayan gwaje-gwajen jini da sauransu. Kuma yawanci duk gashi manya-manyan likitocinmu wayanda suke a wannan asibiti duk sun yi ritaya, wasu sai yanzu suka cika shekara 35 na lokacin ritaya. Don haka yanzu wannan asibiti yana fama da ƙalubale na rashin ma'aikata, ga mu da matsala na ruwan sha a ƙaramar hukumar Gaya.
Honorable Munzali Gaya kenan daga yankin Kano ta Kudu. Kuma da yake har yanzu muna wannan yanki, hakan ta sa muka samu bakuncin Abubakar Waradu, wanda ya shigo yana mika godiya ga al'ummar Gaya, Ajingi da kuma Albasu kan yadda suke tarbar Honorable Shamsu Ubale a duk lokacin da ya shiga wannan yanki.
Muna gode wa Allah, muna gode wa mutanen Gaya, Ajingi, Albasu, yadda idan Honorable Shamsu Ubale ya shigo garin, yadda kuke fitowa bakin hanya kuke tarasa, a je ai zauna, ai organization, ai meeting lafiya, a gama lafiya, ya ɗauko goma ta arziki ya muku. Wannan abin ya ce a gode wa matasan Gaya, Ajingi, Albasu. Ko mun gode muku, kuma abin da kuka yi da izinin Allah shi kuke so, shi za a ban muku, kuma shi zai nasara da izinin Allah, zai taimake ku, zai kawo muku ci gaba da ƴaƴayenku loko da sako, za a taimake ku, za a dawo da Gali Fanda. Ko muna so mu ga Gali Fanda, da izinin Allah kai za a tsayar a ɓangaren Kwankwasiya, Talata ka ta kai ka Laraba mi maka fyaɗar ƴaƴan kanya irin na siyasa. Da izinin Allah sai ka dawo. Honorable Shamsu Siraja Ubalaga, da shi za ka yi handin over in Allah ya so da. Muna neman taimakon Allah, taimakon Kabiru Gaya, Usman Alhaji, muna neman taimakon ɗan majalisar jiha na Gaya Abubakar Ladi Isa Kademi, da manyan Gaya, kansilolinmu da esco da delegate. Ga ɗan takarar majalisar tarayya, shi ake yayi, shi za a tsayar da izinin Allah. Na shugabancin federal government jiha Kano ta Kudu, Shamsu Siraja Ubalaga shine ɗan majalisar tarayya Gaya, Ajingi, Albasu. Muna neman taimakon Allah, muna neman taimakon Abdullahi Mahmud Gaya. Ga ɗanka ya tsaya takara, yanzu shi ake yi. Ya kamata muna neman taimakon ka da addu'arka, kuma da izinin Allah mun san zaka ba mu goyon baya, tunda zamani ya zo yanzu Diop ake yi Gaya, Ajingi, Albasu. A bawa Diop wannan takarar, shi zai iya. Gali Fanda, da izinin Allah ka gama. In zaka taimaki Gaya, Ajingi, Albasu, ko ka taimake su ko kar ka taimake su, sai ka faɗi zaɓe in Allah ya.
Abubakar Waradi kenan daga yankin Kano ta Kudu. To sai dai daga wannan yanki kuma za mu leka Santoriya ta Arewa, yankin da dattijan nan Sani Garka ɗan Batta ke cin sharafinsa a siyasance, wanda a wannan rana ma ya shigo da kalaman yabo ga gwaninsa sarkin ƙuduri, sarkin turanci a lafazinsa, wato Sanata Barau Jibrin, wanda ya ce yana ci gaba da gwangwaje al'umma a wannan yanki na Santoriya ta Arewa.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole. Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, kuma sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Ai da nake cewa sarkin ƙudiri, duk Najeriya a gaya mun mai ƙudirin Barau. Duk Najeriya, domin ɗan Jibrin ka cika gwarzo. Komai muke so Santoriya ta Arewa kayi. Kowace lokal gamman ka sa mana wutar lantarki, kowace lokal gamman ka sa ruwan famfo, kowace lokal gamman kai mana tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman kai mana university, ka ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta. Mu ɗan batta 'yan gata, kai mana sitadiya ta zamani ta gani a faɗa, wanda hannu zai shafa ido ya gani, ƙafa ta taka. Sannan ka zo kai mana ringiro, wanda aiki ne na jiha, amma kai ne kai mana a matsayinka na sanata, wanda in za ka tafi Daura sai ka ga dama za ka yi gata garin ɗan batta, sai ka zagaye saboda gosulan kasuwar Ladi. Sannan ɗan Jibirin kai mana makarantar kimiyya da fasaha a Kabo. Ɗan Jibirin, komai muke so ka yi. Wannan kaɗan ne daga irin ƙudurin da ka kawo, sai kaɗan daga cikin empowerment. Ɗan Jibirin, ka raba mana motoci, ka raba mana babura, ka raba mana kekunan ɗinki, ka raba mana injin barruwa, ka raba mana injin markaɗe, ka raba mana takin zamani, ka raba mana yanin aiki. Kai, komai muke so ka yi. Kuma alhamdulillahi, mun wa Allah godiya da wannan zaɓe aka yi abin da ba a taɓa yi ba a Najeriya. A Najeriya ba a taɓa yin zaɓe ba jam'iyyar da ba ta da gwamnati a ce ta ci lokal gamman sai Barau Jibrin.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga APC Santoriya ta Arewa. To da ke har yanzu muna jam'iyyar APC, shi ma matashin nan ɗan na Audi gidan shanu a wannan gaba ya ce duba da irin wannan yabo da Sanata Barau Jibrin ɗin ke samu, hakan ta sa suka ja layi cewa ba za su ƙara bari wani ya ci zarafinsa ba, a don haka duk wanda ya taɓa kimarsa a siyasance to fa da irin su ɗan na Audi gidan shanu za su ci karo a kowane lungu da saƙo na siyasa.
Watan ina mamakin mu yaran nan yan gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da suke fitowa suke taɓa kima da muhimma ta mai girma Sanata Barau. Muna kira tun da kan Dr. Nasiru Yusuf Gawunan zuwa jagorori na gidan, ko ku fito ku taka wa yaran nan birki, ko kuma mu kwance takunkumin da ke bakin mu, domin shi kansa Dr. Nasiru Yusuf Gawunan nan shine ko wanda ake zargin iya deputy gwamna a wancan lokacin. Idan ya matsa baƙin tubarau sai ya ta hararar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yau idan ya samu gwamnan jihar Kano, ya za a yi da al'ummar jihar Kano sama da mutum miliyan 20? Matsawar Za ka iya kallon lamba ɗaya a wancan lokacin zargin da muke ka dinga ma kamar harara. Ya za ka yi da 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano? Ya za ka yi da waɗanda kake tunanin za su hale maka? Ko Dr. Nasiru Yusuf Gawuna 2027 ya karɓi takarar ɗan majalisar dokoki ko kuma ya fita daga cikin tsarin jam'iyyar APC? Kuma daga wannan lokacin, billahi azim, ko jagororin mu sun ba mu umarni, musamman irin su shi tuma da kunci zuwa jagora shugaba na 'yan midiya na gidan mai girma Sanata Barau Adamu Abdullahi Kalkasara, ko sun ba mu umarni ko ba su ba mu umarni ba, duk mutumin da ya ƙara fitowa ya taɓa kima da bahimba ta mai girma Sanata Barau, billahi azim sai mun yi wasan kura da shi a siyasance, domin tsarin nan uba bai fi uba ba. Mu Sanata Barau shi muka sani, shine alƙiblar mu a siyasa. Ba wani da za mu zuba wa ido ya fito ya dinga taɓa kima da muhimba da mutunci na mai girma Sanata Barau mu zuba mar ido, domin 'ya'yan jihar Kano ne mu, 'yan jam'iyyar APC ne mu. Kuma duk abin da za mu mutum zai zo ya faɗa akan mai girma Sanata Barau, al'ummar jihar Kano da al'ummar arewacin Najeriya sun gamsu, sai dai ka fito ka nuna hassadarka ko kiyayya, ba dan mai girma Sanata Barau ba ya kishin al'ummar arewacin Najeriya ba. To abin da muke so mu faɗa waɗannan mutanen a hirɗinku, idan kunne ya ji shikenan, amma duk mutumin da ya ƙara fito ya taɓa kima ta mai girma Sanata Barau, za mu tabbatar mai da kan muka zuro, amma gangan jikin na baya.
Ɗan na Audu gidan shanu kenan daga gidan Sanata Barau Jibrin. Sanatan da har yanzu ke ci gaba da shan yabo ta bakin Yusuf Tudun Fulani.
Ba mu yi mamakin yadda makiya na gida da na waje yadda suka ruɗe suka kiɗime ganin nasarar da mai girma Sanata Barau Jibrin ya samu a zaɓen da aka yi na cika gurbi ba. Ba wallahi ba ku ga komai ba, kan ku ga gani gangar jikin na baya. Mai girma Sanata Barau Jibrin ya nuna muku shine zai iya fito na fito da ku a 2027, shine wanda zai iya tsayawa takara a jam'iyyar APC kuma jam'iyyar APC ta samu nasara a 2027. Don haka ina kira ga makiyanmu na cikin gida, ku yi haƙuri, lokaci ne. Mai girma Sanata Barau Jibrin lokacin sa ne. A baya ma da kuke lokacin ku 2027, mai girma Sanata Barau Jibrin kuna ji kuna gani haka ya zama sanata. Yau gashi shine na biyar a tarayyar Najeriya, kuma shine mai kishin jihar Kano, shine mai kishin al'ummar jihar Kano, shine mai kishin matasan jihar Kano, shine mai kishin ilimin jihar Kano. Yau duk abin da ka gani na ci gaba a jihar Kano, mai girma Sanata Barau Jibrin ne ya kawo. Kai ba a taɓa yin sanatan da ya kawo wa yankinsa da al'ummarsa ci gaba ba irin mai girma Sanata Barau Jibrin. Sanata Barau Jibrin yau ya zama abun kwatance a Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. To wallahi bari mu gaya muku, ko kuna so ko ba kwa so, mai girma Sanata Barau Jibrin shine dan takarar mu a 2027 a jam'iyyar APC, domin duk cikin ku ba wanda zai iya karawa da wayannan masu mutafin idan ba mai girma Sanata Barau Jibrin ba. To muna so mu gaya muku na cikin gidan nan, ba yadda za ku yi da mai girma sanata. Yau duk cikin ku ba wanda bai aika yaransa ba, mai girma Sanata Barau Jibrin ya ba shi mukami, yau yana ansa albashi. Yau sama da mutum 2000 'ya'yan jam'iyyar APC mai girma Sanata Barau Jibrin ya ɗauke su yana biyan su albashi.
Yusuf Tudun Fulani kenan daga gidan Sanata Barau Jibrin. To sai dai idan shirin namu ya koma Kano ta tsakiya kuwa, musamman ma karamar hukumar Tarauni, mun samu bakuncin Musbahu Gadan Lado, wanda ya shigo da kalaman ƙalubale ga ɗan majalisar karamar hukumar Tarauni.
Dole ne fa mu fito mu kalubalanci wannan dan majalisa na karamar hukumar Tarauni. Ka amfana baka da amfani, mun tariya rima kujeran nan a dukkan alamu da muke ganin taimaka girma ba za ka iya taimakon kowa a karamar hukumar Tarauni ba. Salin alin karatun yankan jaki, ka sauka daga wannan kujera ko kuma ka zo in Allah Ubangiji ya kai mu 2027 ɗin nan, daman da Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji za ka yi hand over, domin mun tariya rima babu constituency project, babu motion. Karamar hukumar Tarauni ba ta yi lalacewar fa da za a ɗauko kujera a ɗora ta akan kujera ba. Duba da wannan ɗan majalisa ya gaza taimakon 'ya'yan jam'iyyarsa na NNPP, ballantana al'ummar gari 'yan dangwale.
Amma me kake nufi da cewa za a ɗauko kujera ɗora ta kan kujera?
To in ba kujera ka ɗauka ka ɗora ta akan kujera ba, wannan mutumi tun da ya tafi majalisa ba mu taɓa ganin ya miƙe ya kare muradin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni ba. Hi isa muke gaya mai cewa wannan kujera ta mai girma. Mun tariya rima tun da aka tura shi wannan zauren majalisar ya zama kurma a zauren majalisa. Mutane suna miƙewa suna kare martabar muradan al'ummarsu, amma shi baya tashi ya kare martabar al'ummarsu. Mun tariya riman nan fa tun da ya zama dan majalisa bai tara yan kwankwasiya ya musu empowerment kamar yadda mai girma adan garin ƙasar Hausa yake ba. Adan garin ƙasar Hausa ya tara sama da mutum 1000 ya ba su jarin naira 50,000 50,000, ya tara sama da mutum 200 ya ba su jarin naira 200,000, ya tara sama da mutum 300 ya ba su jarin naira 100,000, ya tara sama da mutum 15 ya ba su jarin miliyan ɗaɗɗai, ya raba babura, ya raba kekunan ɗinki, ya raba injin markaɗe. Amma wannan ɗan majalisa ya gaza, ba zai iya ba. Alfarman manzon Allah za ku yi hand over da Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji. Daman mun tariya rima muna da tabbacin cewa wannan kujera ma fa alfarmar ta aka yi ma ba Cancanta kai ba aka baka takara.
Waye masa alfarma?
Madugu ne ya mai alfarma, amma ai a 2019 ba shi aka tsayar takara ba.
Amma ba 'yan Kwankwasiya bane suka zaɓe shi ko 'yan karamar hukumar Tarauni?
Ɗan karamar hukumar Tarauni ne suka zaɓe shi, kuma ya amfana, ba shi da amfani.
Musbahu Gadan Lado kenan. Daga yankin Kano ta Kudu dai har ila yau a karamar hukumar Sumaila, kansilan lafiya muka jiyo Baban Naira Beta, wanda ya shigo da kalaman martani tare da ƙalubale ga sanatan Kano ta Kudu.
Sanata ɗan midiya, ya kamata mu al'ummar Kano ta Kudu mu san ina aka dosa a wannan mulkin da ake yi. Mu tun da muka yi wannan zaɓen ba mu irga riba ba, faɗuwa muke irgawa. Domin yau wani mutum i zauna shi kadai akan duro idan ka cewa na yi aiki kala kaza, na yi aiki kala kaza, wannan a siyasance ba daidai ba ne ba. Ya kamata idan dai aiki ne a wayannan mazaɓun mu 16 da suke Kano ta Kudu, mu ji wani daga ciki ya zo ya ce ya yaba an yi aiki. Amma ina tabbatar maka mu al'ummar Kano ta Kudu ba mu ga canji ba, da jiya da yau duk ɗaya ne a gunmu. Kuma mu abin da muke jin takaici shine yau tsohon sanata da ya tafi, kowa ya san cewa ba magori ba ne wasa kanka da kanka. Amma yau wani mutum kawai zo ya dinga gaya shi yayi kaza, yayi kaza. Wayannan abubuwan kuma inda gaskiya ne, da sai mu ji wani mutum daga mazaɓar Kwas a ƙaramar hukumar Garko ya zo yana godiya, da sai mu ji wani mutum daga mazaɓar Garfa a ƙaramar hukumar Sumaila ya zo yana godiya, da sai mu ji wani mutum daga mazaɓar Durbindai a ƙaramar hukumar Takai ya zo yana godiya, da sai mu ji wani mutum daga Indabo a ƙaramar hukumar Wudil ya zo yana godiya. Amma wannan sanatan shine dan social media sa, shine mai kare kansa da kansa, shi zai zo i zauna ice yayi wa mutane kala kaza kala kaza, kuma abin da ake faɗa duka a baki.
Kansilan lafiya kenan Baban Naira Beta daga karamar hukumar Sumaila. To sai da nan kuma dambarwar da ke faruwa kan shugabancin kwalejin koyar da harkokin noma ta gwamnatin tarayya da ke unguwar Hotoro a nan Kano ita ce ke ci gaba da ɗaukar hankali, inda shugaban ƙungiyar ɗalibai da suka kammala karatu a kwalejin koyar da fasahar harkokin noman ta gwamnatin tarayya da ke Hotoro a nan Kano, Kabiru Musa Garba, ya ce yau kwanaki 3 kenan ba a gudanar da komai ba, a don haka akwai buƙatar gwamnatin tarayya da jihar Kano su kawo ƙarshen dambarwar da take faruwa a kwalejin.
Abin da ya shigo da mu wannan guri shine dangane da dambarwa da take faruwa a wannan makaranta a yanzu haka ta shugabanci, wanda ainihin shugaban makarantar yanzu tenure ta riga ta kare, wanda ya yi handing over ga deputin shi. So bayan kwana 2 sai muke samun labarin cewar daga Abuja, wato executive secretary ya turo wata mata da ke nan makarantar da ta yi taking over na wannan seat din. So gaskiya abin da ya ja hankalinmu dangane da wannan lamarin shine dukkanin makarantun da suke under ARCN suna da mandate nasu, wanda wannan mata ba ta da wannan mandate din, kuma shi wanda aka bawa deputy provost din shi ke da wannan mandate din, kuma mutum ne wanda yake Bahaushe dan Kano. Duba da muka yi na yanayin sauran handing overs da aka yi a sauran makarantu, kowanne an yi duba da community host, wanda kamar Gombe an bawa dan Gombe, Ibadan an bawa dan garin, Rivers an bawa dan garin. So mu ma nan Kano yanzu an bawa dan Kano wanda shine cikakken dan Kano, amma kuma an turo kuma an zo an ce a karɓe daga hannun shi. Abin da yake ba mu mamaki shine mu yan Kano ba za su iya riƙe wani position ba ne a makarantar ko yaya, wanda shi wannan mutumin duk wani mandate da wasu abubuwa, duk wasu requirement ba wanda bai da shi, amma kuma an ce a karɓe daga hannun shi, wanda abin sai ya ba mu mamaki. Makaranta ce da take garin Kano, amma kuma babu wani babba wanda yake shugaba a wannan makarantar dan Kano. Provost din da ya gama ba dan Kano ba ne ba, registrar a yanzu haka ba dan Kano ba ne ba, bursar ba dan Kano ba ne ba, chief audit shi ma ba dan Kano, babu wani key position a wannan makaranta wanda wani Bahaushe yake riƙe da shi. So wannan ne kadai kujerar da aka samu aka ba Bahaushe, ita ma kuma gashi nan ana nema a nuna mana kabilanci a karɓe mana ita. Wannan shine abin da ya tayar mana hankali. Muke kira da gwamnatin jihar Kano da kuma dukkanin wasu 'yan kishin jihar Kano da 'yan siyasa mu da shigo cikin wannan lamari, saboda ba za mu yarda da wannan al'amarin ba. Mu Hausawa ne kuma masu kishin Kano, babu wani al'amari da za mu yarda da shi a shigo mana da kabilanci ciki, saboda shi kanshi executive secretary din da ya kawo ta ba dan Kano ba ne ba. Wannan ne dalilin da yasa muke so gwamnati ta shigo cikin wannan al'amari a ga duk yadda za a yi wajen ganin cewa an kau da wannan matsala.
Kabiru Musa Garba kenan, shugaban ƙungiyar ɗaliban da suka kammala karatu a kwalejin koyar da fasahar harkokin noma a nan Kano. To baki dai kuma da wannan ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in sai kuma Abdulkadir Muhammad Tukuntawa. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.